To fa yanzu wata kyakkyawar dama ce ta zo wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na rage tazarar yawan makin da ke tsakaninta da Real Madrid a saman teburin gasar cin kofin La Liga. Yayin da ya kasance Real Madrid ta yi kunnen doki da Rayo Vallecano a gidan Rayo Vallecano, ya kasance shekara 4 kenan rabon da Real Madrid ta doke Rayo Vallecano a gidanta. Duk da cewa idan muka ɗauko irin taka rawa ta ku zo mu gani wadda BBC wancan lokacin, Gareth Bale, Cristiano Ronaldo da kuma Benzema. Wani lokaci wanda ya kasance sun yi wata bajinta abin ku zo mu gani yayin da a filin wasa na Santiago suka doke Rayo Vallecano da ci 10-2. To amma wannan bai hana cewa Rayo Vallecano ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyar da take ba Real Madrid matsala wajen samun damar kasancewa jagorori a saman teburi a kowace kaka. Kakar da ta gabata, waccan kakar da waccan da waccan gaba ɗaya. Ya kasance Real Madrid ba ta iya yin wani abu kan Rayo Vallecano, musamman idan za a yi wasan a gidan Rayo Vallecano a maimakon Santiago Bernabeu. Kuma wannan dama ce Barcelona ta samu a wannan takin da ya kasance akwai tazarar maki 5 tsakaninta da Real Madrid. Idan ya kasance yanzu bayan ta samu wannan maki ɗayan, tazarar maki 6 ne tsakanin Real Madrid da Barcelona. Barcelona yanzu ba ta mataki na biyu, Villarreal bayan sun doka wasansu na 12 kafin Barca ta doka wasanta da ita da Celta Vigo. Idan Barca ta samu nasara, sai ya kasance ta rage wannan maki 3, saura maki 3 tazara tsakanin ita da Real Madrid. Kunnen doki wa Barcelona sai ya kasance ƙara ɓalɓalcewar lissafi, kuma hakan ya ƙara ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a saman teburin gasar cin kofin La Liga. Amma yayin da ya kasance Barcelona ta faɗi, to abin ma zai zo worst kenan. Yayin da Real Madrid wannan draw ɗin zai zo musu da sauƙin raɗaɗi bayan cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona da ta iya musu matsin nan ba ta faɗi wasanta. To amma dai za dai mu jira mu gani na ta kaya. Sai dai wannan kunnen dokin da Real Madrid ta yi wani manuni ne na cewa Real Madrid suna buƙatar su ƙara samar da daidaito bayan sun yi rashin nasara a kofin zakarun nahiyar Turai, kuma sun dawo sun sake yin kunnen doki a wasan cikin gida a gasar cin kofin La Liga su da Rayo Vallecano. Wasa ne mai ƙalubale a wajen Real Madrid, amma bayan rashin nasara a kofin zakarun nahiyar Turai, abinda ake buƙata daga wajen 'yan wasan Madrid shine su taka rawa wata mai kyau wajen samo musu maki ukun da zai tabbatar da La Liga sun samu nasara. Kafin tafiya international duty sai su tafi da nasara. Saɓanin hakan, kunnen doki ko faɗuwa zai kasance kamar wani nakasu da kuma wani abin da yake fara manunin tafiyar Real Madrid ta fara samun gibi. Daga lissafin Xabi Alonso ne ko kuma daga togar 'yan wasan Real Madrid ne? Idan muka duba har da gula cikin wasanni guda biyun nan, wannan connection din nasa da ɗan wasa Kylian Mbappe ya ɗan ragu. Yayin da ya kasance wa'ansu damammakin da Real Madrid suke samarwa daga tsakiya sun yi ƙasa, haka zalika salon ƙwallonsa ta takura nan da mai fili ya kasance abin ya ɗanyi ƙasa. Ko da ya kasance sun fi Rayo Vallecano possession, to amma kuma wannan takurar ta nuna cewa suna cikin yunwace wajen samar da ƙwallo ko kuma samar da damar da ta ba su nasara ta yi ƙasa. Idan har ya kasance an samu wannan tsaikon daga tsakiyar Real Madrid, to tabbas za a maimaita Kylian Mbappe wancan kakar. Zai kasance yana da yawan kwalakwalai a Real Madrid, amma kuma kwalakwalai masu muhimmancin da su iya taimaka Real Madrid sun yi ƙasa. Domin cewa sai tsakiyar Real Madrid ta yi rawa ta bajinta, ta yi wani abu na ku zo mu gani, musamman Arda Güler, za ka ga cewa Kylian Mbappe ya samu damar da yake saka kwalakwalai na ku zo mu gani. Yayin da Vinicius Junior ƙoƙarinsa yakan iya zuwa ne a gabar da ya kasance Real Madrid ta mamaye fili kuma tana buƙatar ta ci gaba da takura ko kuma 'yan bayan opponent da suke taka leda. To amma a wannan gabar da ya kasance opponent ɗinsu ba sa kallon bajin Real Madrid, nasarar su su ma suke kalla ko maki 3 ko kuma wani record ɗin na gida. To dole ana buƙatar wani salo a wannan lokacin. Za mu iya cewa Real Madrid sun yi ƙwallo kamar ba su ba. Ƙwallon da suka yi ma a wasansu da Liverpool za ma tafi wannan daɗi, duk da cewa kunnen doki aka wancan kuma rashin nasara suka yi. Sannan wannan sai ya kasance kamar karo na biyu da Real Madrid suka gaza samun maki 3 cif a gasar cin kofin La Liga bayan sun yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a Wanda Metropolitano. To amma idan ka duba wasan Wanda Metropolitano, Real Madrid ta taka rawa mai kyau. Duk da cewa rashin nasara ta yi, daga lissafin yadda abin ya tafi shine da taimakon Arda Güler Kylian Mbappe ya samu musu da ƙwallo, mutanen Madrid suna da fata da tsammanin cewa za su iya yin nasara akan Atletico Madrid a wancan wasan. Amma wasan sai ya canja da yawan kwalakwalai har guda biyar da ya kasance an saka a cikin ragar Real Madrid. Amma shi wasan yau wani wasa ne wanda magoya baya suna kalla amma ba sa samun gamsuwa da yaƙinin cewa eh, za mu iya samun maki 3 cif akan Rayo Vallecano. Hasali ma daga ƙarshe tunaninsu shine gudun kada a saka musu ƙwallo a cikin zare ya kasance sun rasa damar da za su samu maki 1 ko kuma maki 3. Wanda wasa ne daman irin wannan wasan tun daga farkon rabin lokaci idan ka kalli wasan, wasa ne wanda ake karkarewa kunnen doki ko kuma ya kasance an samar da ƙwallo ɗaya an tashi da ita za ta ba ƙungiya nasara, ko Rayo Vallecano ko Real Madrid. Wani wasa ne wannan wanda ake doka a kowace kaka, kowace ƙungiya tana fuskantar irin wannan ƙalubalen. Ka zo kana buga wasan babu gamsarwa, babu daɗi, babu wani zumuɗi da karsashi na nasara. Haka zalika ya kasance 'yan wasan ka sai ka rasa menene a jikinsu, ka gaza samar da wani abu wanda zai zama abin kallo. Bayan international duty sai mu jira mu gani yadda ta kaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona, wane ne zai ci gaba da riƙe masa domin ci gaba da jagoranci a saman teburin gasar cin kofin La Liga. Kawo yanzu babu wani tabbaci ko kuma wata manuniya da za ta nuna ma cewa ga ƙungiyar da ta iya tafiya da La Liga a wannan kakar.
Domin cewa tazarar makin da ke tsakanin ƙungiyoyin ba wata tazarar maki mai yawa bane ba. Yanzu ya yi wuri ka ce ga wata ƙungiyar da za ta iya karewa da gasar cin kofin La Liga, ko kuma ga wata ƙungiya wadda za ta iya kasancewa an juya rabin season tana saman tebur. Domin komi ka iya faruwa ka ga Real Madrid ta sako daga saman teburi, Barcelona ta hau, ko kuma Villarreal ma. Ba Atletico Madrid su ma suna ƙasa ƙasa, tafiyar su za a yi ba za a yi ba. Amma dai da sauran kallo a gasar cin kofin La Liga, Kylian Mbappe har yanzu shine top scorer, wasanni guda biyu kenan a jere Kylian Mbappe bai samar da ƙwallo ba Real Madrid. Kafin a tafi international duty, idan ya je can Faransa za mu ga yadda za ta kaya. Federico Valverde duk da ya ɗan samu motsin tsoka kafin wasan, dama an yaɗa raɗe raɗin kan cewa bai da total fitness, haka zalika akwai kila wakalan ko Alonso ba zai amfani da shi ba, amma ya samu damar kasancewa cikin shaɗin farko bayan Trent ya dawo, amma Trent a benci, daga baya shi ya shigo a canji. Bayan Federico Valverde ya buƙaci da Alonso ya canja sa, Alexander Arnold shi ya shigo ya maye gurbin sa. Dan wasa Rodrigo ya shigo daga baya da ya kafa ɗan wasa Brahim Diaz. An canja Eduardo Camavinga, Dani Ceballos shi ma ya shigo cikin wasan. Kafin lokutan ƙarshe sai ya kasance ɗan wasa Eze na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano an canza sa, an maye gurbin sa da ɗan wasa Diaz. Wannan sai zama wani abin kallo da kuma ya kace na cin 'yan teburin faɗayin kaza ta kaya da makomar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga. Wannan wata dama wa Barcelona, za dai mu jira mu gani na ta kaya bayan Barcelona sun taka leda da su da Celta Vigo. Wani wasa mai ƙalubale su ma wajen Barcelona, domin Celta Vigo ta ƙungiya ce wadda take iya ba Barcelona matsala, ta yi tuntuɓe ko kuma ta yi rashin maki. Wata ƙungiya ce wadda ba ta iya barin Barcelona ta tafi da clean sheet ko da ya kasance Barcelona za ta nasara a kanta. Kuma ana wata gabar da Barcelona ta jero wasanni kusan 10 kenan ba tare da ta yi clean sheet ba, ma'ana in dai ta yi nasara ma sai an saka mata ƙwallo a zare ko kuma ta faɗi ma kacokan gaba ɗaya. Za mu jira mu gani da ta kaya a gasar cin kofin La Liga da sauran kallo.